Bismillahirrahmanirrahim. Ba jini na ba ce. Babi na 32. Shigowar MD ne ya sa duk abin da ya faru ya riƙa dawo masa. Take ya saki wani murmushi mai gauraye da hawaye. A hankali ya ce wa MD, "Ina Nassar?" Domin har lokacin babu maganar Maryam a ransa, sam ya manta da mai irin sunan ma. Kallonsa MD ya yi cikin farin ciki duk da cewa ya ji babu daɗi a ransa na irin yadda Baffan ya manta da Maryam ɗinsa. Amma ko ba komai wannan ma wani ci gaba ne da aka samu, har ya iya neman Yassar. Ya san cewa tun da Allah ya taimake su ya turo musu Dida, yana da tabbacin ita ɗin waraka ce a gare su. Kai, magana fa nake, wannan wani irin tunani ne haka? Ina magana kana ji na? Wata irin nannauyar ajiyar zuciya ya sauke kafin ya saukar masa murmushin gefen baki wanda da ganin shi ka san na yaƙe ne ya ce, "Baffa, kai da kanka ka ce Anty Shamsiyya ta je da shi ba ka son ganinsa." La ilaha illallahu, ni ɗin ne na faɗi haka? Ba fa na son sharri Muhammadu, ta ya ma za a ce wai ba na son Abdul Nassar? Wannan ma ai zance ne. Maza zo mu je na ɗauko yarona, wallahi ba zan taɓa iya kyautar ɗa sukutum ba. Ya ƙarasa yana sauke zazzafan numfashi. Yadda ya riƙa yin sai da ya ba wa MD dariya, amma ya danne haka nan suka fice don tafiya garin da Shamsiyya take aure. Yadda suka je wa Shamsiyya a fujajen sai ta ji tausayin Baffa ya kama ta, sai ta zubar da duk wani ƙuduri da ta yi a kan Baffan, duk da cewa ta san dukkan abin da yake faruwa ba yin kansa ba ne, sai take ganin shi ma yana da sakaci na sake da addu'a. Da a ce yana mai da hankali da wani abin ba zai taɓa samunsa ba. Ba ta wani ja ba tunda Baffa ba mutum ne da za su zauna suna ja-in-ja ba, tunda a lalace zai iya ba ta fiye da shekara 10, kun ga ba sa'an maganarta ba ne, idan har tana da tarbiyya. Hakan ya sa Baffa tahowa da Nassar ba tare da ya sha wata wahala ba, wanda Nassar ɗin tun da ya ga Baffa ya kasa zama waje ɗaya saboda farin cikin zai je ya ga addarsa. Lokacin da suka shiga gidan Inna har ta gama abincin dare, da yake ana kiran magariba ne, duk alwala suka yi suka wuce masallaci, yayin da Inna ta yi nata a gida. Bayan sun dawo ta kawo musu abincin suka ci suna hira, yayin da suke ɗan taɓa hira sama-sama da yake Dida ta sanar musu da cewa kada su sake su yi masa maganar rasuwar Amma ko maganar Maryam, hakan zai iya rusa shirinsu. Don haka suka bar ma ransu duk da cewa hakan ba ya musu daɗi. Sai ƙarfe 9:30 Baffa ya bar gidan, tare da su Inna, bayan doguwar magiyar da ya sha, kafin su yarda su bi shi. Tun bayan gama wayarta da Hajiya Zakiya ta kasa zama waje ɗaya, sai faman zarya kawai take hankali a tsananin tashe. Zancen zuci ne ya fito fili, ba tare da ta san hakan yana faruwa ba, tsabar ruɗanin da take ciki. Motsin da ta ji a falo ne ya sa ta fitowa daga ɗakin nata. A wani irin zabure ta ja da baya tana nuna Abdul Nassar, baki da hannu na rawa ta ce, "Kai uban me ya kawo ka gidana? Ko so kake ka lalata min duk wani abu da na shirya?" Da yake boka ya ce mata dawowar Nassar daidai yake da ɗauko hanyar rushewar duk shirin da ta ɗauki tsayin lokaci tana shiryawa. "Ubanki ne ya kawo shi. Na ce ubanki ne ya kawo shi, ja'ira lalatacciya. Ki sani Allah ba ya bacci, don haka da sannu dubunki zai cika. Kin ga malama, kada ki ƙara zagina tunda ke ba uwata ba ce, don haka wallahi kika sake kika ƙara zagina sai na rama." Cikin ɓacin rai MD ya yi kanta da nufin koya mata hankali, don ya fahimci jin kunyar mara kunya asara ne. Inna ta yi saurin dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu tare da nuna masa hanyar waje. Cikin wani irin fushi ya finciki hannun Nassar suka yi waje, a ransa yana shan alwashi a kan Sailuba. Suna fita Inna ta dubi Sailuba ta ce, "Wallahi Sailuba ban taɓa sanin cewa ke 'yar haram ba ce sai yau. Ban taɓa sanin cewa ke 'yar haram ba ce sai yau. Ban taɓa sanin ba ki da tunani ba irin wannan lokacin. Ke ni fa ina tantama a kan anya ko ke jinin ɗan uwana ce. Na kau da kaina a kanki da mijinki na ba ki dukkan dama a kansa. Ban taɓa ɗaga kai na dube ku a kan irin zamanku ba. Babu irin tozarci da wulaƙancin da ban gani ba, ni da ɗana. Na yi zamanin da ya kasance idan ina son ganin ɗana sai na hana idona bacci, sannan na yi zamanin da abincin da zan sa a bakina sai 'yan gari sun taimaka sun san min. Kuma fa wai sunan ina da ɗan da ya baiwa tarin kuɗaɗe baya. Haba Sailuba, mene ne ribar ki idan kin raba ɗa da uwa? Ko kuma 'ya da ubanta? Haihuwar nan fa ba mu muka hana ki ba, ke ce nan kika cuci kanki da kanki. Kuma don ba ki samu ba ki ce ba zai auro wata ta haifa masa ba, wannan ai son zuciya ne babba. To albishir ɗin da zan ba ki a yanzu shi ne, sati 2 masu zuwa Baffa zai ƙara aure kuma yarinya budurwa sabon jini. Kin ga aƙalla nan gaba idan yana da rabo zai iya haifan yaro 10 ma, domin ni ina da tabbacin ɗana yana lafiyayye ne. Daga haka Inna ta ja hannun Baffa suka nufi ɗakinta. Ko da wasa ba ta bari.
Ya shiga ɗakinsa ba, wannan ma a bisa shawarar Dida ne. MD na fita waje, Nassar ya dube shi ya ce, "Bros, ina addana ne? Na ga ba ta gidan da aka yi mata jere kuma ba ta nan gidan, kuma ban ganta ba sanda Ammanmu ta mutu, ina ta tafi?" Nassar ya ƙara tambayar yana kafe fuskar MD da kallo, wanda ya ji zuciyarsa yana masa wani irin fitinannen suya. Take ya ji wani abu yana taruwa a ƙirjin shi. Kasa ba wa Nassar amsa ya kawai ya saki hannunsa ya nufi ɗakinsa. Duk da irin ƙurar da ya yi hakan bai dame shi ba, don sanda ya faɗa saman kujerar ma sai da ƙura ta tashi. Rubda ciki ya kwanta yana jin wani abu yana bin jikin shi. Take ya fashe da kuka. Tun da abin nan ya soma yau ne MD ya samu damar zubar da hawaye. A da kuwa sai dai idanuwansa su yi wani irin ja mai ban tsoro. Sannan ga wani irin tsuma da jikinsa yake ɗauka. Yau kam ya yi kuka, kuka mai yawan gaske. Ya yi kukan da a rayuwarsa zai ce bai taɓa irinsa ba. Yana kukan ne ko zai samu abin da yake damunsa zai ragu, amma ina, sai ma fitinarsa da abin yake ƙara yi. Da gudu ya tuɓe ya shige toilet, babu wanki babu komai duk da tsantsami irin nasa, amma sam bai kula da hakan ba ya sakar wa kansa ruwa mai ɗan banzan sanyi. A sarari ya ce, "Haba princess, haba happiness, haba baby na, haba ruhina, rayuwata. Ni meye nawa, meye laifin Amma da kika kasa tsayawa ki rungumi gawar mahaifiyarki, ki yi mata addu'ar dacewa a karɓi gaisuwarta da ke? Kin ga masoyinku na haƙiƙa, ki ga mai son ganin bayanku. Ke ce rayuwata, farin cikina, annurina, jin daɗina. Don haka ki dawo gare ni mana masoyiyata," ya faɗa tare da fashewa da wani zazzafan kukan. Kafin ya ji wani irin abu ya taso masa, sai kuma wani fitinannen amai ya taho masa. Take ya hau kwarara shi mai uban yawa ya kafin wani mugun zazzaɓi ya saukar masa. Take jikinsa ya hau wani irin karkarwa, har wanda ke falo zai iya jiyo shi. Shi ko Nassar. Da farko Nassar ya yi nufin shiga ya tambayi Baffa ina addarsa take, amma ganin irin yanayin da Bros ɗinsa yake ya sa ya nufi falon. Sanda ya shiga MD ya shiga toilet, hakan ya sa shi kuma ya hau gyara masa falon, ganin irin bala'in dattin da ya yi. To yana cikin aikin ne ya jiyo MD yana wannan kakarin. Ga wani ƙara da yake ji na ƙarfen showa da ya riƙe ya yi magana ya ji shiru. Hakan ya sa bai yi ɓangaren su a mugun rikice yana kiran Inna, "Bros, Bros, wayyo Inna, Bros zai mutu, ku taimaka mana." Da gudu Inna da Baffa suka yi rige-rigen fitowa. Ganin haka ya sa Nassar ya kuma juyawa ɓangaren MD. Ganin haka ya sa Baffa da Inna suka rufa masa baya. Yadda Nassar ya fita ya bar shi haka suka dawo suka tadda shi a ruɗe. Baffa ya nufi toilet ɗin yayin da Inna ta ja ta tsaya, jiki yana rawa. Da gudu Baffa ya kashe showan ya rungume MD da ƙarfi wanda ya tafi luhu zai faɗi da ƙarfi. Ya ce, "Inna, za mu fito." Ba kaya a jikinsa. Da sauri Inna da Nassar suka koma falon suka tsaya, har lokacin Nassar kuka yake, yayin da Inna ke matsar hawaye tana sallallami. Da ƙyar Baffa ya iya janyo MD ya saka masa kaya, sannan ya kira family doctor ɗinsu. Shi kanshi dakta ya yi mamakin ganin kiran Baffa, don an jima rabon Baffa da asibitin ma gaba ɗaya, duk da kasancewar nasa kuma babban likita. Sailuba ko bayan Inna ta ja Baffa ɗakin ta a wani irin firgice ta zari mayafinta, ta yi waje tana kuka wurjajan. Babu irin shawarar da bata yanke ba, ta je gidan Hajiya Zakiya ko ta nufi wajen Boka. Yanayin lokacin ta duba, tabbas yanzu idan ta je wajen Boka za ta babu abin da zai hana ta kwanan hanya. Sannan kuma a gefe guda tsoro ya hana ta zuwa wajen Zakiya, saboda ta fi kowa sanin halin Zakiya, muddin ta ce za ta aikata abu to babu abin da zai hana ta. Haka ta yi ta bulayi a hanya tana kuka kamar sabon kamu, kafin ta kuma komawa gida a hargitse. MD kuwa dole likita ya ce sai an je da shi asibiti saboda wasu gwaje-gwaje da yake son yi masa. Haka kuwa aka nufi asibitin da shi hankalin Inna da Baffa a tashe, yayin da Nassar kuwa banda kuka babu abin da yake. Tashin farko likita ya gano mugun hawan da jininsa ya yi ga ciwon ƙirjin da yake son kama shi. Taimakon gaggawa aka ba shi sannan aka ɗaura masa ruwa. Gefen gadon Baffa ya jawo Inna kujera ta zauna, yayin da Baffa yake gefenta a tsaye. Nassar kuwa gefen gadon ya je ya zauna ya kafa yayan nasa da ido, yayin da gefen zuciyarsa yake tambayarsa ina addarsa. Ina ta tafi ne, ga mijinta babu lafiya amma ba ta sani ba. "Baffa, ina addata?" Nassar ya yi wa Baffa tambaya yana kafe shi da ido. Hakan kuwa ya yi daidai da buɗe idon MD, yayin da Baffa ya ji wani irin abu mai ƙarfin gaske ya daki kansa. Take ya yanke jiki ya faɗi a wajen. Cikin tashin hankali suka yi kan Baffa, da ya hau wani irin girgiza, yayin da MD ya yi ƙarfin halin miƙewa ya kama Baffan. Yayin da Nassar ya ruga ya kira dakta, da ƙyar suka samu suka sha kan matsalar. Maryam kuwa Tunda ta ga ta yi nisa ta san D-boy ba zai ganta ba, ta nutsu ta ci gaba da tafiyarta. Ga jiƙaƙƙun kayanta a leda haka ta kwana ta yini tana yawo. Ba ta raina kanta ba sai da ta ji wata irin fitinanniyar yunwa ta damƙe ta. Ta duba jakarta babu ATM da 'yan canjin ta, take ta fashe da wani irin kuka. Take jikinta ya kama rawa. Gaskiya yunwa bala'i ne, bare ɗan adam mai rai da lafiya ya yi kwana da yini bai kai ma cikinsa komai ba, dole ya jijjiga. Ji ta yi tafiyar ya gagare ta. Ta nemi waje ta durƙushe a wajen tana jin yadda cikinta yake wani irin murɗawa. Kuka take sosai, cikin haka wani mutum ya zo wucewa ya ganta, har ya gota sai kuma ya dawo ya tsaya yana kallon ta. Ji ya wani irin tausayinta ya kama shi ya ce, "Yarinya, lafiya kike kuka haka? Ko aikenki aka yi kika yada kuɗin?" Ya ƙara zancen da tambaya yana kallon yadda take rawar sanyi, kamar ma zazzaɓi ne ya kama ta. "A'a, yunwa nake ji," ta faɗa a rarrabe tsabar azabar da take ji. Ji ya wani irin tausayinta ne ya kama shi, domin ya fi kowa sanin illar da zama da yunwa yake haifarwa. "Yarinya, idan har kin yarda da Allah kuma kin yarda cewa ni ba zan cutar da ke ba, to ki zo mu je gidana." Ba ta da mafitar da ya wuce bin sa domin a halin da take ciki, komai yana iya faruwa da ita. Don haka ta bar wa Allah komai ta bi bayansa. Baffa kuwa yana farkawa lafiya lau ya farka kamar babu abin da ya faru. Shi mamakin yadda aka yi ya gan shi a gadon mara lafiya ne ma ya kama shi. Shi kuwa yanzu MD babbar damuwarsa bai wuce Inna ta yi maganar auren Baffa da Dida ba, domin ya matuƙar ƙosawa a kawo ƙarshen komai, shi ma matarsa ta dawo kusansa. A ranar su Baffa suka dawo gida domin MD dagewa ya yi a kan shi ya warke, don dole suka yi musu sallama. Babu ɓata lokaci aka yi maganar auren Dida da Baffa, wanda aka tsaida sati 2 kacal. Wannan kuma tsarin Hajiya Zakiya ne, domin aiwatar da wani muradinta, wanda boka ya tabbatar mata da cewa dole sai babu idon Dida zai kasance aikin ya yi. Ita kuwa Dida duk wasu sirrika na Mama a hankali ta riƙa sacewa, tana kai wa MD. Ta ce ya ɓoye mata za su duba ne bayan aurenta da Baffa. D-boy kuwa yana dawowa bai ga Maryam a ɗakin ba, sai ya yi tunanin ko tana toilet. Hakan ya sa ya harhaɗa kayansa, yana cikin haɗawa ya ga ATM card ɗinta saman wata takarda. Sai takardun ya ja hankalinsa. Hakan ya sa ya samu waje ya zauna ya buɗe takardar. "Ka yi haƙuri D-boy, a halin da nake ciki da a ce ka maida ni gida, gwara a ce ka raba ni da numfashina, domin komawa na gidan nan daidai yake da raba gangar jikina da ruhina. Ga sarƙa da ɗankunne nan na burodana ne, don Allah ka kai masa haɗe da wannan wasiƙar na cikin fas ɗina. Na gode da kulawa. Maryam." Yana gama karanta saƙon ya yi wani irin zama a nan ƙasa. Yana mamakin yadda yarinyar ta shammace shi, domin ko a fuskarta bai gane cewa ba ta buƙatar bin sa, da ba zai taɓa nuna mata cewa zai tafi da ita ba. Da ƙyar Maryam ta iya takawa suka je gidan mutumin nan da ke daga inda ya ganta da gidan nasa akwai tazara sosai.